Labarai da ɗumi-ɗuminsa daga Gabas ta Tsakiya a dangane da batun ziyarar da Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya kai zuwa ƙasar China bayan Donald Trump, shugaban ƙasar Amurka, ya je, inda ake batun Putin ya je domin warware kulle-kullen da Donald Trump ya yi a ƙasar China. Bash yan Bash, babban mai fashin baƙin nan kan abubuwan da ke faruwa a siyasar duniya da ma rikice-rikice a ƙasashen, ya yi wani sharhi inda ya fashin baƙi, inda a yanzu ya kamata ku saurare shi daga farko har ƙarshe domin ku ji wasu batutuwa da wato Bash yan Bash ɗin ya kawo. Wanda wannan ziyara ta wato Putin, shugaban ƙasar Rasha, ya bayyana wa ƙasar wato China cewa ya kamata da China da Rashan su haɗa hannu, su haɗa ƙarfi da ƙarfe domin yaƙar zaluncin da ake yi da kama karyar da ƙasar Amurka ke yi wa ƙasashe wajen karɓe tattalin arzikinsu, musamman ma man fetiri, inda ƙasar nan ta Amurka ta sha wato kama shugaban wata ƙasar domin kwashe arzikinta kamar ƙasar Venezuela, inda Bash yan Bash ya kawo wasu batutuwa kan wannan al'amarin. Duk da akwai raɗe-raɗi da ake cewa ƙasar China da ƙasar Rasha su ma suna yin abin da yake na kama karya, amma Bash yan Bash ya warware komai. Ba tare da bata lokaci ba, ga Bash yan Bash ku ji.
Masu sauraro, daga cikin batutuwan da za mu tattauna a kai akwai batu na ziyara da shugaban Rasha Vladimir Putin ya kai ƙasar Sin, wanda kuma daga cikin manya-manyan batutuwa da aka tattauna akwai batu na sake yaukaka alaƙa diplomasiya da ke tsakanin ƙasashen guda biyu, sake rattaba hannu kan yarjejeniyar cinikayya da sauransu.
ta
Amma musamman mu a wannan teburi na tattaunawa, batun da na kalla nake ganin shi zai kasance a saman abubuwan da za mu tattauna a kai shine cewar Xi Jinping ya nemi Rasha da cewar su haɗa hannu wajen ci gaba da kore abin nan da ake kira, ya za a ce bullying da Hausa?
Bullying zalunci. Ai bullying ka zalunci mutum shine.
Ƙarfa-ƙarfa da wasu ke yi wa sauran ƙasashe na duniya.
Zaluncin kenan.
To amma misali ya ce Russia and China should put hands to do away with bullying.
Eh, wato su haɗa wato ƙarfi.
Me ɗin yake implying?
Wato ya ce ya kamata mu haɗa ƙarfi da ƙarfi domin mu ga mun magance dukkan wata ƙarfa da take da alaƙa da zaluntar bani adama ko ina faɗin duniya.
To idan aka kalli wannan batu, misali a ɗora shi akan fefe. An san hudda ta diplomasiya tsakanin manyan ƙasashe da suke yi da ƙananan ƙasashe masu tasowa abu ne na ban gishiri in baka manda, domin ba kasafai yake zamtowa cewar dukkanin wani tallafi ko agaji da waɗannan manyan ƙasashe suke zuwa su kawo wa ƙananan ƙasashe ya zamto kawai na tausayi ba.
Kwarai da gaske.
Dole sai akwai abin da ita ƙasa A ta gani misali take marmari a wurin ƙasa ba.
a wajen
Da kuwa ita ƙasa A ɗin kafaɗarta ta isa ta yi gogayya da kowace irin ƙasa a duniya, ita kuma ƙasa ba ƙoƙari take yi ta marmaro ta kai yabantanta misali. Abin da ake kallo shine cewar Amurka ta zama 'yar sandar duniya. Ya zamto cewar kuma tana amfani da ƙarfin iko wajen kallafawa ƙasashe misali tsare-tsare ko manufofi wanda su in an bi ta tasu ƙasashen ba haka suka Amma kuma muna kallon yadda dangantaka alaƙar ƙasar Rasha da kuma ƙasar Sin take sauran ƙasashe na duniya, misali mu gangaro nan Afirka.
ba su haka suka so.
Su ma akwai zarge-zargen da ake yi ko a kansu na cewar su ma suna fice makaɗi da rawa a wajen mu'amalantar waɗannan ƙananan ƙasashe masu tasowa.
Su suwa kenan?
Su Sin ɗin da kuma ita Rasha.
Eh, ba matsala, tunda abu ne da yake centered on allegations na zargi da ake musu.
To gaskiyar magana, idan muka zo a cikin shirin, akwai abubuwa da yawa da nake da su a doron hujjar da kila waɗanda suke da wannan tsohuwar fahimtar ko sa iya ganewa suka cewa abin ba haka yake ba kamar yadda ake so.
Yau in muka zo mi, ai ga mu a cikin tattaunawar mu ɗora.
Ana ga maciji ba a nuna ja. To na farko da jije magana bully, abin da ake nufi da bullying na zalunci da karfa karfa da ƙasashe. Ɗaya daga cikin abubuwan da Rasha ta yaƙa a lokacin Cold War, sanda aka yaƙin cacar baka shekara ta 1945, bayan an gama yaƙin duniya na biyu, sai aka shiga yaƙin cacar baki da Rasha da Amurka a matsayin su na manyan ƙasashe da ake kira Great Powers, waɗanda suna da duk abin da ake buƙata a duniya, su yi wa kowa ban tsoro, su kuma firgita kowa, su nuna ƙarfinsu. Ya kai ga babu wata ƙasa a duniya wadda ta gaza kai su ta musu kallo irin na wulaƙanci ko reni. Abubuwan da suka faru a lokacin Cold War, sannan aka yaƙin cacar baka ɗin, akwai shugabanni da yawa waɗanda ƙasashe masu tasowa suka samu gata a daidai lokacin da Amurka take amfani da fuka-fukanta wajen rufe dukkan wata ƙasa da take ganin ba ta ɗanyen ganye da ita, musamman ƙasashen da suka tsaya tsayin daka wajen kare haƙƙin 'yancinsu da dukiyoyinsu a duniya, abin da ake kira sovereignty. To a lokacin da ake ta irin wannan, kowa ya sani maganar dama Putin, maganar da yake magana, magana ce kamar jirwaye ne da kamar wanka yi da ai magana ta Amurka ce, saboda sun duba tsohuwar gaba da aka yi a lokacin rusasshiyar tarayyar Soviet da ita kanta Amurka din. To wani abu na zalunci da karfa-karfa dama yana da dogon tarihi. Daidai lokacin da wasu ƙasashe da yawa masu arziki a ƙasashe masu tasowa suka ce ba mu yadda da zaluncin Amurka ba, ba za mu yadda da kaka gidan da Amurka take ba. Kuma dama ita Amurka a lokacin da take nuna karfa-karfa, ba kan komai take karfa-karfa ba. In ka ga sun kyamaci duk wani shugaba a wata ƙasa mai tasowa wadda take da arziki, yadda ne bai yi ba a taka bayansa a yadda ake so da arzikin. Abubuwa ne da yawa da muka gani, an ga zamanin da Sarki Shah of Iran ko kuma lokacin Musaddiq of Iran, shugaban Muhammad Musaddiq ya ɗauki gabaran kare ƙasarsa ga irin wannan kutsen da ya guci cewa Amurka za ta yi. Kuma akan dukiyar ƙasa ne, shi ma da ya ɗin ba inda ya ci. A sai da suka yi ƙoƙarin kafa daula irin ta Sarki Shah Reza Pahlavi domin su gaje dukiyar ƙasa. Kuma kullum nakan tuna da magana da Dr. Henry Kissinger yake faɗa. Sakataren harkokin wajen Amerika ne a lokacin Ford, a lokacin Nixon, ya fito yake gaya a duniya yake cewa mu duk inda ka ga mun kafa kafan zuƙa, mun nemi mu yadda muke so, to kin yadda aka yi mu yadda muke so da dukiyar wata ƙasa da muke ganin ta mallaki arziki. Kissinger ya ƙara ba da bayani yake cewa musamman masu arzikin mai, ya ce kuma a kan ɗigon mai za mu iya amfani da duk wani makami da muka mallaka mu yaƙi duk wani shugaba, mu kauda shi daga kan karagar mulki, mu nemi mutanen su yi masa bore matuƙar ya zame mana kadangaren bakin tulu. To wannan kenan. To saboda haka ire-iren shugabanni da muka ga an kafa misali da su, ɗauki Muammar Gaddafi. Gaddafi daga lokacin da ya juyin juya hali ya tankwaɓe daular Sarki Idris a shekara ta 1969, matsaloli na irin wannan kalubalen ya hanga a daidai lokacin da ake wannan yaƙi da ya da kanan wani, wanda kuma abubuwa ne da shi Gaddafin yake ganin matuƙar yana so ya kare mutuncin Libya da darajar 'yan Libya da sovereignty na Libya, 'yancinta, dukiyar Libya. To a lokacin da ƙasashe na duniya suna yaƙar junansu ta fuskar yaƙin cacar baka bayan an gama yaƙin duniya na biyu, to dole ne ya kama uwar gida ko uwar goyo ko uwar ɗaki, domin Libya ba za ta taɓa zama lafiya ba idan ba ta da wata katanga mai ƙarfin gaske waɗanda ta tsaya mata. Gaddafi ya kalla ya nemi cewa ya haɗa alaƙa da rusasshen tarayyar Soviet Union a lokacin shugaba Leonid Brezhnev, ya kuma samu dukkan goyon bayan da yake so ya samu, amma ba da sauran Amurka. To ire-iren irin waɗannan abubuwa suka yi ta tafiya tun daga wannan lokacin har lokacin da aka zo ƙarshen wannan yaƙi na cacar baka, aka fito da wani abu da ya faru a tarihin Rasha a shekara ta 1992 lokacin shugaba Mikhail Gorbachev. Har sai da aka samu ranar da aka sauko da tutar Rasha, tutar ta symbol of authority na ikonta, tuta ta nuna buwayarta a duniya, tuta ta nuna ƙarfin mulki irin na gurguzu Rasha da Turai ta gabas. Wannan abubuwa da yawa da suka zo ƙarshe, sai da aka wayi gari Gaddafi ya faɗa cikin wani hali na ibtila'i saboda yadda Amurka ta kai masa ƙofa a daidai lokacin da ba za ta iya cutar da shi ba sanda ake wannan yaƙin cacar baki. Da ya zo babu wannan katangar, Gaddafi ya dinga fuskantar tsangwama, ba a ƙyale shi ba sai da aka ga ƙarshen sa a shekara ta 2006.
To saboda haka idan aka tsaya aka duba, za ki ga cewa shi abin da shugaba Putin yake magana abu ne da yake nuna wa duniya cewa wannan lokaci ya kamata ya wuce. Ba wata ƙasa da kika sani tana da yanci. Tunda ita ko kanta Rasha ɗin, a lokacin da ake yaƙin cacar baka, shugabanninta suna da wani tsari akan manufa irin ta gurguzu. Daga lokacin da kaga gashin bakinsu yana motsi, daga lokacin da kaga suna gwama numfashi akan labbansu, to an taɓa natijar Rasha ta neman ƙoƙarin ci mata iyaka. Su shugabannin duk lokacin da kaga sun tada jijiyar wayansu, to abu ne da yake da alaƙa da maganar mutuncin iyakokin sa duniya. Shi yasa ma aka ga ana yaki tsakanin da Ukraine da ita Rasha ne, tun magana akan territorial interest ne, akan wannan buƙata ce ta iyakokinta. To saboda haka idan Putin yana magana da yake cewa ya kamata a kawo ƙarshen bullies, azzalumai waɗanda sasi ruwa su tsaki a cikin harkokin wata ƙasa, kuma ƙasar nan sovereign nation ce, mai yanci ce. Kwanakin ba aka ga abin da ya faru da gwamnatin Nicolas Maduro a Venezuela. Laifin mai Maduro yi? Duk wannan allegations da kagen da America ta yi da abin da Donald Trump yake faɗa akan Maduro da kuma kagen da ake masa wai ana zargin sa da fatocin miyagun ƙwayoyi, wannan duk wani kan da garki ne wanda ba a samu hujja da kakkiya aka riƙe ba, simply because saboda shi Maduro ya so yi ƙoƙarin ganin cewa dukiyar ƙasa ta 'yan Venezuela, ta Venezuelans, wanda kuma bai yadda a masa irin wannan bully din ba, a bullying ɗinsu, a zalunce su, a tsoratar da su, a nuna sai sun ba da kai boriya, halin da shi Maduron ya kai ya samu kansa a cikin hukumin da yake ciki. Saboda haka Putin yana kallon wani abu ne mai muhimmanci, saboda duniya tana ganin bekin ƙasashe na duniya manya sun hana duniya ta zauna lafiya. Kuma ɗaya daga cikin abubuwan da wanda ma kan shi ya kirkira makamin ƙare dangi, Robert Oppenheimer, lokacin da Amerika ta gwada makamin ƙare dangi a shekara ta 1945, duk da dai ba a taɓa gwada makamin ƙare dangi da sunan yaƙi ba. Abinda duniya ta sani lokacin yaƙin duniya na biyu, Amerika lokacin Truman ta yi amfani da wani ikonta da karfa karfa, tun sun daɗe suna bullying ɗin duniya, aka ce bari a yi amfani da atomic bomb akan Hiroshima da Nagasaki lokacin a Japan. Kin ga irin devastation da ɓannar da wannan makamin ya duk da na ƙare dangi ba na ƙare dangi ba ne. To amma shi wanda ya makamin ya ce na yi da na sanin kirkiran makamin ƙare dangi, domin na sani wasu daga cikin manyan ƙasashe za su yi amfani da shi su yi bullying ɗin masu ƙaramin ƙarfi, su zalunce su, su uzura musu, su victimizing ɗinsu, su gallaza musu. Ya ce amma ba don komai ba, saboda dan personal ambition ne, saboda burinsu na son zuciya, wanda kuma in kika duba wani reference da yake, wani nuni ne yake da abubuwan da yake gani take-taken Amerika zai kasance duniya za ta kai kadamin da za su yi amfani da wannan dalilin su bullying ɗin ƙasashe da za ta kai ma lokacin da yanzu gashi sun ce wai Iran ce ba sa so ta mallaki makamin kare dangi, wanda kuma su sun gwada nasu tun shekara ta 1945 bayan yaƙin duniya na biyu. Kuma ba su kaɗai ba, duk ƙasashen West. Rasha bata mallaka ba daga East, Birtaniya bata mallaki makamin ba, Faransa bata mallaka ba, China bata mallaka ba, India bata mallaka ba, Pakistan bata mallaka ba, Koriya ta Arewa bata mallaka ba. Babu wani concept ko tsari a hurumin international law a ko'ina a duniya na dokar duniya da ya ce kada wani ya mallaka. Babu wata doka a ƙarƙashin Geneva Convention sa ake ta magana nan wanda ya ce kada a mallaka. Babu wani diplomatic protocol a inda yake duk duniya wanda aka ce kada wata ƙasa ta mallaka. Akwai bullying ɗin da ya fi wannan? Kuma idan aka riga aka duba shi Putin abin da yake magana, kin san alaƙar Rasha da China tana da tsawon gaske.
To masu saurare, kamar yadda kuka saurara, wannan fashin baki kenan daga bakin Bash ‘yan Bash, wanda kamar yadda take wakana cikin wannan al'amura na waɗannan ƙasashe daga Gabas ta Tsakiyan, wanda babu shakka dai abin da yake wakana, ziyarar da Donald Trump ya kai ƙasar China da irin abubuwan da ya je kullawa, ana kallon wannan ziyara ta shugaban ƙasar Rasha tamkar warware ƙulle-ƙullen da Donald Trump ya yi ne. Kamar yadda kowa ya sani dai, wannan al'amura da suke wakana ƙasashen nan manya, ba kamar irin ƙasar nan ta Amurka, da irin abubuwan da suke faruwa a ƙasashe na duniya zai wuya ka ga babu hannunta ko kuma hannun ƙasar nan ta Isra'ila, wanda babu shakka dai a yanzu kun ji abin da Bash ‘yan Bash ya bayyana, wanda dai a yanzu duka wannan ziyara da wato Putin ɗin ya yi, ya kai ta ne domin ƙulla babbar alaƙar da za ta kasance tsakanin China da ƙasar Rasha su haɗa hannu Da ƙarfe domin wato kawo ƙarshen zaluncin da wasu ƙasashe ke yi. Haka zalika kuma, kamar yadda kuka sani, Donald Trump zuwansa China ya je ne domin wato China ya haɗa hannu da ita wajen kawo wato ƙarshen yaƙin da ke faruwa tsakaninsa da Iran domin dai cimma burinsa. Sai kuma gashi burin nasa bai kai ga cika ba.